Assalamu alaikum warahmatullah, barka da wannan lokaci da kasancewa wannan bidiyo, yadda za ka samu BNB ka cire shi normal zuwa wallet ɗinka. Da farko dai wannan wani Telegram bot ne wanda ake cire BNB a cikinsa ba tare da ka sa kuɗinka ba. Kai dai za ka yi rijista ne, inviting ba dole ba ne. Akwai aikin da za ka yi a kowace safiya kana rinƙa samun wannan BNB, kuma yana kai minimum withdraw za ka cire shi. Kafin mu je akan yadda za ka rijistan shi, bari mu fara yin withdraw. Da farko ni gani a cikin asalin account ɗina, za mu danna alamar kan balance ɗin, za ga cewa ina da 0.00012 ina ga 6 shine. To ina ga minimum withdraw ɗinsa ma 0.00005 shine minimum withdraw ɗinsa. Ka ko ba kuma za a samu na gas fee. To yanzu dai bari mu je a cikin Trust Wallet. Idan muka shiga cikin Trust Wallet, sai mu je mu nemi ina ne BNB namu, mu je mu nemi BNB BEP20 wallet address, sai mu je mu ɗauko shi ga wallet address, sai mu kwafa. Idan muka kwafi wannan wallet address, sai mu koma a cikin shi wannan Telegram bot ɗin. To sai mu danna inda aka rubuta alamar withdraw ɗin nan, gashi kuna gani. Idan muka danna wajen withdraw ɗin, to dama ni na riga na sanya, kuma sun nuna min wannan nawa da na saka ya confirm, don haka ba sai na sake sakawa ba. Kai za su buƙaci ka sake ka saka shi wannan wallet address, kasancewar kai baka saka wallet address ɗinka ba. To daga nan sai ka zo ka sanya amount. Abin da nake da shi ni ina ga 0.00 ina ga 126 shi nake da shi, sai mu danna send. Muna danna send, sai mu danna confirm. Daga nan kuma sai mu jira. Za ga cewa withdraw ɗinmu ɗan ƙanƙanin lokaci za su karɓa kamar yadda suka ce. Don haka sai mu jira zuwa ƙasa da minti 1 ma za ga cewa sun karɓa. Kafin kuɗin ya sauka muna da 0.00032 na shi wannan BNB. Don haka bari mu ɗan refresh. Ina ga idan muka refresh ba mamaki yau, wato gashi yanzu kana gani, gashi ya sauka ya zama 0.00048. Yanzu abin da ya kamata shine mu je mu yi bayani akan yadda za ka yi step by step. Ka tsaya ka nutsu ka kalli bidiyon, domin akwai abubuwan da ake buƙata a wajenka kafin ka samu damar yin rijista ta zama successfully da kuma yin withdraw din successful. Bayan ka je ka danna kallon ɗin, kai tsaye zai kawo ka nan, zai nuna ma inda aka rubuta start ɗin, sai ka taɓa shi. Daga nan kuma ga channel nasu dukkanin su, kai je kai join ɗin kowace. A nan za su buƙaci ka je a cikin Telegram. So idan ka taɓa shi kai tsaye za su buƙaci ka je a YouTube kai masa subscribing. Na YouTube ba dole ba ne, amma dai akwai buƙatar ka taɓa shi ko da baka yi masa subscribing ba. Idan ya kawo ka a cikin YouTube, kawai sai ka yi minimizing ka koma baya ko kuma ka danna back. Amma ni zan yi subscribing ɗin, kasancewar dama ni ina da subscribing da shi ta wannan channel ɗin misali, tunda na yi wancan account. To daga nan sai mu zo a nan inda aka rubuta YouTube channel, shi ma na biyu ɗin nan, shi ma sai ka je ka taɓa, shi ma sai ka je ka yi masa subscribing. Na ga ma ba dole ba ne, in kaga kana da buƙata za ka yi, kaga ma duk ɗaya ne, sai ka yi back. Sai ka zo shi ma wannan private channel ɗin nan, sai ka taɓa shi, sai ka zo ka yi join a ƙasa. Idan ka yi join, sai ka zo ga channel na biyu, shi ma sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, sai ka yi join a ƙasa. Sannan ka sake taɓa wannan na ukun, shi ma sai ka yi join a ƙasa kamar yadda kuke gani. Ka sake taɓa wannan na hudun, shi ma gashi wannan da kuke gani, sai ka yi join. Shi ma wannan na ƙarshen duka, shi ma sai ka taɓa shi kai tsaye. Kana join, sai ka zo inda aka rubuta all join it a ƙasa, sai ka taɓa shi kai tsaye. Idan ka taɓa shi kai tsaye, za su buƙaci ka saka wani captcha. Gashi, ka kula, wannan captcha ɗin idan ka saka ba daidai ba, za su buƙaci ka canja bai daidai ba. To ga inda aka rubuta new captcha, gashi ɗin da kake gani, za ka iya taɓa shi. To ni misali yanzu ga wanda suka ban, don haka sai mu zo mu taɓa shi kamar haka, mu sanya. Ga shi kuna gani, abinda suka baka dama ka saka shi za ka saka. To sai mu zo mu saka. Ok, so sai mu zo mu saka, gashi nan kuna gani, sai mu tura. Gashi muna turawa, za ga cewa ba mu saka daidai ba. Don haka gashi sun ba mu zaɓi. Ka kula da harafin da suka baka, babba suka baka ko ƙarami. Don haka ina ganin kamar babba suka ba mu, sai mu zo mu sake sakawa. Ina ga zero ne wannan. Ok, so gashi nan mu saka. Yawwa, sai mu sake turawa. Za ka cewa gashi nan yanzu mun yi successfully, sun karɓa. To kana yin haka ka kammala rijistan ka, rijistan ka ya successfully. Abin da ya rage a wajen ka shine inda aka rubuta alamar bonus din na ƙasa, shi za ka taɓa. Idan ka taɓa bonus din, sai ka danna inda aka rubuta get bonus a ƙasa. To shi wannan get bonus din, idan kana iya taɓawa duk bayan minti 10, to za ka iya taɓa. To wannan din iyakacinsa kawai, ba wai sai ka invite ɗin kowa ba ma. Idan kana taɓa shi, ba jima za ka ba, za ka ga cewa ka kai minimum withdraw ɗin, kuma za ka cire kamar yadda na yi withdraw ɗin. To haka ake yin sa, haka ake yi. Akwai ɓangaren task wanda shi ma ake yi, wanda idan ka taɓa shi, misali ga task 1, shi ma ka yi ƙoƙari ka yi shi, domin idan baka yi shi ba, ba za ka samu damar yin withdraw ba. To sai ka zo ka idan ina ka rubuta complete captcha ɗin a ƙasa. To akwai buƙatar shi ma za su ce ka je ka yi subscribing ɗinsu a cikin channel nasu, sai ka ɗauki screenshot.
Yawa, ni yanzu misali na taɓa, ya kawo ni a cikin wannan channel na, sai in ɗauki screenshot. Bayan na ɗauki wannan screenshot, sai mu koma mu yi minimizing, mu koma a cikin shi wannan abun. To sai mu danna complete task nan. To sai mu zo mu yi submitting da shi wannan. Su ga inda kake ganin wannan alama, sai mu taɓa ta, sai ya kai mu a cikin memory mu. Ga shi nan, sai mu ɗauka, sai mu tura. Ga shi nan kuna gani, ga hoton. Muna turawa kai tsaye, zaka cewa admin zai approve na kankanin lokaci, kuma za su saka mana shi wannan kuɗin. To sai mu zo ga task na biyu, shi ma sai mu taɓa shi. Shi ma wannan task da za ka yi, shi ma kuɗin za a baka, ba wai wani abu, ba wai a kyauta za ka yi shi ba. To sai mu zo mu taɓa, gashi misali, sai mu yi musu liking a nan misali, sai mu ɗauki screenshot shi ma. Idan muka ɗauki screenshot, yawa, ba shi bayan na ɗauko shi yanzu ka gashi na ɗauki wannan screenshot. Bayan mun ɗauki wannan screenshot, sai mu koma mu yi minimize, mu sake koma a cikin Telegram ɗin. Daga nan kuma za mu danna complete task ne, shi ma za su ce "Submit your task" ne, shi ma sai mu zo mu taɓa shi. Gashi wannan screenshot, shi ma sai mu danna send. Daga nan za ga cewa gashi nan, shi ma za su ce admin zai approve. To kowane lokaci za ga admin ya approve, kuma za su saka ma shi wannan earning. To sai mu danna back kai tsaye. To ka riga ka kammala register. Madalla, gashi nan ma ina ga admin din ma ya karɓa lafiya lau, ya tura mana a wannan earning namu kai tsaye a balance ɗin mu. To kun gani dai, gashi da ake yi. To yanzu sai ɓangaren inviting. Kana da ra'ayi, gashi nan, sai ka je ka ɗauki link ɗinka. Duk mutum ɗaya kai inviting, suna baka 0.000025, wanda idan ka inviting ɗin mutum biyu kawai idan ya rajistan kama za ka iya cirewa, ko da baka yi wannan task ɗin ba, ko da baka yi wannan claiming bonus da ake duk kullum kullum ba. To amma dai akwai buƙatar kai wannan duk abin da suka buƙata ka je ka yi shi, domin yana ƙara taimaka ma wajen samun aminci ga account ɗinka da kuma inganci wajen yin withdraw ɗinka ya sauka successfully. Wannan shine takaitaccen bayani. Allah ya sa mu dace, mu haɗu a lokaci na gaba.